Aljanin ya ce, "To shi kenan, idan dai dama ce, na baki." Amina ta kasance kyakkyawar budurwa ce a garinsu. Mahaifinta kuma Alhaji Tanko shine babban attajiri a garin, wanda yake da manyan shaguna kala-kala a garin. Duk wanda ya san Alhaji Tanko ya san cewa shi mutum ne mai neman arziki fiye da komai a rayuwarsa. Amma ba kowa ya san sirrin arzikinsa ba, sai dai wannan 'yar tashi mai suna Amina, ita kaɗai ce ta san sirrin dukiyar shi. Ita ma dalilin da ya sa ta sani shi ne, wata rana Alhaji Tanko ya dawo gida daga tafiya, fuskarsa cike da damuwa, sai ya kira Amina zuwa ɗakinsa. Da ta zo, sai ya riƙe hannunta cikin damuwa, ya ce, "Amina, kin ga yanzu kin girma, kuma lokaci ya yi da zan miki bayani mai mahimmanci." Amina dai ta yi shiru tana kallonsa. Ya fara da cewa, "A lokacin da nake matashi, saboda na sha wahala sosai na san illar talauci, to a wannan lokacin ne wani aljani ya bayyana a gare ni, da zummar zai taimake ni in har zan iya masa wata babbar sadaukarwa. Nan fa na tambaye shi sai ya ce min ya yi bincike da tsafin shi, domin akwai wani sirrin tsafi da yake so ya kammala, sai ya samu tabbacin cewar ba zai taɓa samun kammaluwar wannan ƙarfin tsafin nashi ba, har sai dai in zai auri ɗaya daga cikin jinina. Sannan ya ɗauki alƙawarin cewar in dai har ban cika masa alƙawari ba, to shi ma fa a shirye yake ya ɗauki tsatstsauran mataki a kai. Ya yi alƙawarurruka kala-kala, ciki har da alƙawarin cewar sai ya saukar mana da waɗansu bala'o'i wanda ba wanda zai iya gano kansu a wannan gari. Nan fa na yadda da duk sharuɗan da ya gindaya min saboda a lokacin idanuwana a rufe suke. Nan fa aljanin ya bani dukiya mai yawa." Idanun Amina suka cicciko da hawaye, cikin kuka ta ce, "Baba, me kake nufi? Me yasa ka yi wannan alƙawarin?" "Ba ni da zaɓi a lokacin," Alhaji Tanko ya ce cikin damuwa. "Na yi imanin cewa baƙin aljani zai taimake ni na fita daga cikin ƙangin talauci, amma a yanzu Amina, lokaci ya yi da zai zo ya karɓi alƙawarin shi." Amina ta juyo zuciyarta cike da tsoro da fargaba. "Baba, ni ba ruwana, ba zan iya aure da aljani ba, saboda ni ban san sanda ka yi laifinka ba. Yaya zan yi rayuwa da jinsin da ba nawa ba? Ban san yadda zan yi ba ne," Alhaji Tanko ya amsa cikin rawar murya. "Na yi kuskure, amma baƙin aljani ba zai ƙyale mu ba. Ya ce idan har kika ƙi auren shi, zai ɗauki fansa a kanmu da mutanen gari." Amina ta ƙara haɗiye wani wahalallen yawu. Tana jin tsoron abin da zai biyo baya idan har ta yadda ta auri wannan aljanin. Amma kuma idan ta ƙi, bata san waɗansu kalan ibtila'o'i ba ne za su faru ga mutanen ƙauyen. Amma a zuciyarta ta ƙudurta cewa ba za ta taɓa yadda aljani ya aure ta ba. Yo hauka ma take yi? Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Amma kuma ta san cewa hakan babban kuskure ne a gare ta. Dole ne ta samu mafita. Nan fa Amina ta fara tunanin hanyoyin da za ta bi ta samu mafita. Ta san cewar babu wanda zai taimake ta, kuma babu dalilin da zai hana aljanin nan ya ƙi aurenta. Don kuwa ta san cewa aljani yana da ikon da zai iya duk abin da ya so da rayuwarta. Amma ta san dole ne ta yi wani yunƙuri kamin aljanin nan ya zo. Da safe, Amina ta tafi gurin wani tsohon malami wanda yake zaune a gefen garinsu, mai suna Malam Adam. Ya kasance malami ne mai hikima sosai, kuma ya san yadda ake shawo kan irin waɗannan matsalolin da suka shafi aljanu. "Amina," Malam Adamu ya fara magana kamar haka, bayan ta yi masa bayanin komai da ke wakana. "Lallai aljanin nan yana da ƙarfi sosai, amma akwai hanya guda ɗaya tak da za ki iya tsira. Ita kaɗai ce damar ki ɗaya tak. Saurare ni da kyau, don idan har kika yi kuskure ko ganganci, to babu makawa sai ya aure ki. Ki nuna masa cewa ba za ki iya zama matarsa ba. Shi kuma aljanin yana son buga wasa da waɗanda suka yi yarjejeniya da shi makamancin wannan. Amma kafin ki yi hakan, sai kin samo wata tambaya wadda ba ta da amsa, ki tambaye shi. Idan har ya kasa amsawa, to zai bar ki lafiya tare da ilahirin mutanen ƙauyen. Amma idan har kika yi kuskure kika mishi tambayar da ya sani, sannan kuma ya baki amsa, to fa babu makawa sai kin aure shi, ko waye kuwa zai tsaya miki. Idan har kuma kika ƙi, to lallai abin da ya alƙawarin zai yi muku tare da ilahirin mutanen ƙauyen sai ya tabbatar da shi, saboda wannan aljanin bai taɓa karya alƙawari ba."
Kuma sannan yana tsananin tsanar mai karya alƙawari da waɗanda suke tare da shi. Shi ya sa ma har ya ambato mutanen ƙauyenku a ciki. Amina ta sha jinin jikinta. Tambayar da ba ta da amsa? Ta ce a cikin ranta. Wannan yana nufin dole ne ta samo wata tambaya mai wahala sosai. Lallai dole ne ta yi taka tsantsan, domin a yanzu kamar ɗan makullin rayuwarta yana hannunta ne. Saboda wannan wani sanadi ne wanda zai iya kashe ta idan har ta yi kuskure a kai. Lallai dole ne ta mayar da hankali. Ta yi wa malam godiya sosai. Ta koma gida tana tunanin wani irin tambaya ne za ta yi wa wannan aljanin da zai kasa amsawa. Duk da tsoron da take ji, ba ta da mafita. Ta san cewa wannan ita ce damar ta guda ɗaya tak. Yayin da dare ya kusa, iska ta fara kaɗawa da ƙarfi, alamar cewa aljanin nan yana zuwa. Amina ta fito daga gidansu, tana ganin wata iska mai ƙarfi da ke kaɗawa a gabanta. Aljanin suna ta shawagi a cikinta, suna shirin amsar alƙawarin da mahaifinta ya yi musu. Mutanen ƙauye kuwa sun taru suna ganin ikon Allah, amma kafin waɗannan aljanun su kusance ta, ta ɗaga hannunta sama. "Na yarda da wannan alƙawarin," ta faɗa da ƙarfi, "amma ina so ka bani wata dama wacce kake iya baiwa kowa ita." Aljanin ya ce, "To shi kenan, idan dai dama ce, na baki." A zuciyarsa kuwa yana mata dariya cike da mugunta da ƙeta. Ko ma dai menene, ya san cewa yau dai bata isa ta kuɓuta daga sharrinsa ba. Amina ta ce, "Akwai wata tambaya da nake so in yi muku, in dai har kuka amsa daidai, to na yarda zan bi ku mu je, duk abin da za ku yi da ni ku yi da ni. Amma idan ba ku amsa min ita daidai ba, to kuwa za ku bar ni tare da mutanen ƙauyenmu lafiya har abada." Aljanun suka tsaya cak suna kallonta da idanuwansu cikin matuƙar mamaki, ta yaya har ta samu wannan ƙwarin gwiwar? Amina ta fara da cewa, "Wani abu ne mutum yake siya ba don ya yi amfani da shi ba, sai dai ya siya wa wasu, kuma su waɗanda aka siya mawa ba za su iya siyan ma kansu ba?" Ta tambaya tana kallon wannan aljanin cikin tsananin faɗuwar gaba. Aljanun nan suka yi tsit lokaci ɗaya suna nazarin wannan tambayar da ta yi musu. Sun kasance masu hikima da ilimi, amma wannan tambayar ta ruɗa su sosai. Bayan wani ɗan takaitaccen lokaci, sai ɗaya daga cikin aljanun ya fara janye jikin shi da baya da baya cikin tashin hankali. "Ba mu san amsar wannan tambayar taki ba," ya furta nan take, sai sauran aljanun suka fara ɓacewa. Sai ya rage saura asalin babban aljanin nasu ne ya rage. Sannan ya ce, "A yanzu za mu bar ki lafiya tare da ilahirin mutanen ƙauyenku, domin kin fi mu hikima, kuma ki sani ba za mu dawo ba, kuma wannan shi ne ƙarshen ganinmu da za ki yi a rayuwarki." Bayan sun tafi, Amina ta yi zaman dirshan a ƙasa tana sauke ajiyar zuciya, tana jin wani daɗi a ranta. Nan fa mutanen ƙauyen suka yi ca a kanta suna mata tambayoyi a kan abin da yake faruwa, har waɗannan aljanun marasa kyan gani suka zo wajenta. Nan fa sai ta ɓoye musu komai da yake faruwa, domin ta san cewa idan har suka sani to lallai mahaifinta ne zai shiga cikin haɗari. Domin ita har yanzu tana son mahaifinta sosai. Bayan ta shiga cikin gida, sai baban ya biyo ta a baya cikin jin kunya da nadamar abin da ya aikata mata. Sannan ya ce, "Amina, na san ban kyauta miki ba, amma don Allah ki yafe min." Amina ta ce, "Babu komai baba, na yafe maka." Daga lokacin nan Alhaji Tanko ya fara taimakon talakawa da gajiyayyu da wannan dukiyar tashi, kuma ya koma ga Allah. Kullum yana ibada tare da neman gafarar akan Allah ya yafe mai laifuffukan da ya aikata. Babu daɗewa Allah ya fito mawa da Amina wani miji mai rufin asiri. Tana son shi, yana son ta sosai.